Yaro yana wankinsa kawai an kira shi nan da nan an kashe shi.
Sai ga yayan shi shi ma ya ƙara tahowa da gora da gariyo a hannun shi.
Shekara 8 kenan ni ma haka aka ma nawa ɗan aka kashe shi. Ba matakin da aka ɗauka.
Magana.
Sunana Muhammadu Sani.
Ya wannan abin ya faru?
Yana tsaye da na gan shi shi da abokin, sai nake ce mai, "Brother, zo." Sai ke ce min yana zuwa, yana zuwa. Muna tsaya wuraren can, sai dai na ji ana ihu. Ihun da ake ji wanda zan yi, sai na ga ya taho da gudu. Su ma sun biyo shi da gudu. Su wa'inda ɗin suke faɗan da su, yaron da ya buga mai wuƙan. Mustapha. Ha, ya taho da gudu, sai na ga ya yanke jiki ya faɗi, yana yanke jiki ya faɗi. Na ce jaga yana zuwa, na ɗaga shi. Na ɗaga shi ma na ga irin bari ya ɗago ba, jini irin na zuba. Na fara ɗaukan shi. Su kuma na ga suna tahowa da makamansu, sai na ɗauka dutse a wuraren. Ina kora su, tun ina kora su suna ƙarasowa. Ɗayan shi ma ƙanin wanda ya buga mai wuƙan, shi kuma zarto a hannun shi. Ina ture shi, sai ga yayan shi shi ma ya ƙara tahowa da gora da gariyo a hannun shi. Sai su yaran nan suka ɗauke shi aka tafi da shi asibiti. Baran ce ma takamaimai ga abin da ya haɗa su ba, saboda faɗan tun jiya yake. Kuma shi bai cikin faɗan. Yana ma bacci aka ce nan dai an zo nan, aka ce baya nan, lokacin yana ma ajiya wanki. To muna kan layin sai gashi na gan shi, ina kiran shi yana ce min yana zuwa. Tafiyan da zai yi dai na gan shi ya dawo da rauni a jikin shi, yana zuwa ya faɗi a wuraren. Shi ɗayan abokin shi wannan ɗin, shi sun mai buga mai wuƙa ma har da sara. To yau ɗin shi ma kuma sun ƙara buga mai wuƙa, shi yanzu haka yana asibiti.
Sunana Hajiya Hauwa Musa. Ni ce kakar yaron nan. Ni na haifi 'yar shi, uwar shi. Yaro gari ya waye mun tashi, na ce mishi ga wanki na yaro, kai mun wanki. Sai ya ce to kawo kaka. Sai na ɗiba ruwa na sa mana wuta. Da shi ya gama wanki, na ce mishi in ka gama wanki ga abinci ka je ka ɗauka. Sai ya ce to. Ya ɗauka abincin ne bai ɗauka ba, ruwan da ya sa ɗin na juye shi na yi wanka na bar mishi shaura a wuta. Bayan tafiya na sai aka kira ni inda na je, ni ma ta'aziyya ne na je. Aka kira ni, ki zo gida. Na ce me ya faru? Wai ke dai ki zo. Lafiya? Ke dai ki zo. Har matan da na je gidanta ɗin ma ta karɓa wayan tana ta faɗa cewa me yasa za a yi irin wannan kira. Kiran nan in ta je ta yi tuntuɓe ko ta faɗi fa ba kyau. Shikenan. Ina zuwa sai na ga gida a cike. Menene ya faru? Wai waɗansu yara suka yanka suka sare shi. Shi Mustapha. Yana ina? Wai an kai shi asibiti a hayin banki. Mashin da ya kawo ni shi ya kai ni can. Muka je sai muka haɗu da su a cikin napep suna dawowa. Wai ya samu sauƙi, mu tafi, mu koma, mu koma, mu koma. Har garin hawan mashin ma na faɗi a wurin saboda na riga na ji tsoro. Shikenan. Ina dawowa sai na zo na ga gida a cike. Wai mama ya riga ya mutu. An ce an san waɗanda suka yi abu. Gidansu na nan kusa ai. Gidansu na kusa nan.
Kin ji labarin abin da ya haɗa su?
Ban ji labari ba. Tukuna ban ji labari ba. Mun ce ma gwamnati da Allah ya ɗauki mataki, in ba haka ba abun zai fi yawa fa. Za a dinga yi, idan aka yi wannan ɗin aka zauna shiru, wani kuma zai ƙara yin shi. Wani zai ƙara yi. An dinga yi kenan. Eh, ba tsaro. A dinga kashe yara. Yaron nan baya magana, shi baya faɗa. Kawai aka zo aka kira shi cewa ya zo.
Ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki. Shekara 8 kenan ni ma haka aka ma nawa ɗan aka kashe shi. Ba matakin da aka ɗauka. Ya kamata gwamnati ya ɗauki mataki. A lokacin El-Rufai haka aka yi mani, shekara 8 kenan. Shi harbe shi ma aka yi lokacin 'yan shara. Kuma a nan unguwan ne dai tsofaffi ba ruwansu, in sun ga ana wannan abun ba su ɗaukan mataki. Ya kamata gwamna ya ɗauki mataki a kan Jaji Road. Abin da yake faruwa a Jaji Road ya yi yawa. Bai da rigima. Mustapha bai faɗa, bai komai. Tun yana ƙarami muke tare da shi a nan wurin kakan shi. Bai da wani fitina. Ya kamata gwamna ya ɗauki mataki wannan abin. Abin da yake faruwa a Jaji Road ba a ɗauki mataki.
Yara suna nan ana manya suna ganin suna ta taɓargaza a duniya, ana ta kashe yaro, sai ka yi wahala da yaron ka ya tashi sai a kashe maka shi, kuma ba a ɗauki mataki ba komai, manya manya suna gani.
Haka ake yi?
Su manya kenan, manyan anguwa.
Manyan anguwan mana, yaran manyan mu mana. Yaro bai faɗa, bai komi, bai fitina. Yanzu yanzu awa ɗaya yawa an kashe yaron nan. Eh, akwai rayuwa mai kyau kenan za a yi? Na baya kuma suna tashi su ma ai kallon abin da su dinga yi suna yi. Eh, ka aihu ka yi wahala sai a kashe maka, haka ake yi? Gaskiya wallahi a ɗauki mataki gwamnati. Ai manyan suna gani, ba suna gani a layin ana faɗan ba? Wannan ma ba faɗa ba ne. Yaro yana wankinsa kawai an kira shi nan da nan an kashe shi. Wannan ai ba rayuwa ba ne malam. Haba da Allah. Dukkan masu anguwanni su ma su ɗauki mataki a kai.
Jiya ma dai muna tare da shi, kwana biyun can da ya wuce bayi da lafiya. To ya zo gurin mu ma, to jiya ma ya zo akan bai da lafiya, har yamma ma yana guri na akan zai zo yau a sa mishi ruwa, bayi da lafiya. Sai gashi kuma kiran waya ɗazun gurin misalin 2 ya ma wuce aka kira mu aka ce ai ya rasu. To ni dai na san bayi da hayaniya gaskiya, baya faɗa. Shi ba ma abocin faɗa bane. Bayi da faɗa tun yana yaro ma, shi bayi da abokin faɗa. Bayi da faɗa kwata-kwata a rayuwar shi. To mu dai gaskiya muna son a bi mana haƙƙin mu. Da yawa ana kashe su ana ƙyale su, ba a ɗaukan mataki, gwamnati ba abin da take yi sai dai a ƙyale su, ko ma an kai su an ajiye su, daga baya za a basu su fito, jini ya tafi kenan a banza. Mu dai gaskiya ba za mu yafe ba, ba za kuma mu yadda ba. Mu muna son a bi mana haƙƙin mu tunda ba abin da ya musu.
Salamu alaikum, sunana Khalil Shayabu Abubakar. Shi wannan yaron da aka kashe Mustapha, ina auren kanwa maman shi, sunan maman shi Aisha Hauwa, sunan wanda nake aure ma kanwa maman ita sunanta Hauwa. So ina bakin dogo sai ta kira ni cewa ai an sare Mustapha. Na ce mata to ina zuwa, kafin zo kuma sai ta kara kiran cewa Mustapha ya mutu. Ko da na zo sai na ga ai ga inda a cinyarsa ne su. Na tambaye kakan, take cewa yana gida da ya wanka, ya gama mata wanke-wanke, sai suka kira cewa ya zo su je wani guri. To suka fita kuma sai suka je sai ga abin da ke faruwa. So akwai sara a cinyar shi. Sannan mun kira, ni na zo na yi bidiyo din hoton shi gaba kiɗa, sai muka kira DPO, DPO ya zo shi ma ya yi bidiyo din shi, bidiyon gaba kiɗa na hoton abin da ya faru. Sannan sai muka ce to yanzu me mafita? Muna neman ya zamu da gawan A2, muna neman ba mu izini, mu ba mu yafe ba, so amma muna neman ba mu izini mu yi bincike a business shi kafin su a ci gaba da bincike. Lalle mu yan wanda muka shafe shi mun ce ba mu yafe ba, za mu iya ƙoƙarin mu ga cewa ai binciken abin da ya faru.
An san wanda suka yi wannan abu?
An san wanda suke wani abu. An ce yaran daga nan Amar kuma wani bayan Islamiyya ne nan kofan Abakwa dai gaba ɗaya. So in da ka shiga NDA, hanyar zuwa NDA ne zaka fita na ake kiran wannan gurin. So don haka an san yaran da suka faru kuma an san iyayensu. So ba mutane ɓoyayyu ba, yan anguwa ne. So iyayensu kuma suna nan, ba kuma mutum ɗaya bane, mutane sun kai huɗu, kuma har wanda ya abu akwai wan shi a gurin ma da wuka. Amma abin da ya bamu takaici shine ya za a ce abu da rana da suke ranar 12 rana da al'umma a ce har ba iya kukan kuran da za a kama irin wannan yaron ba. So kaga abu ne wanda anguwa in ya zama irin wannan, kaga kowa, nobody is safe, ba wanda yake cikin kwanciyar hankali. Gobe kana kallon ai ba kai bane, so don haka ba ruwanka, bai shafe ka ba, ai gobe zai iya faɗo naka kuma dan uwanka. So kaga abu ne wanda muna goyon cewa gwamnati ta jajirce a ɗauki haƙƙi tsaya akan wannan abun kamar yadda gwamnatin baya ta yi. Tabbas gwamnatin baya ta iya kanta wannan abun, to muna fatan wannan ma ta kara ƙoƙarin abin da take yi saboda ai maganin wannan abun, saboda kar abun ya ci gaba da yaɗuwa. Sai idan wannan abun ya faru yanzu, matuka idan gwamnati ba ta yi abun kirki ba, tana iya abokanan su ce za su ɗauka fansan abun da aka yi. To kaga za a iya kasa control ɗin abubuwan kenan in ya zama ya yi yawa. Don haka dan Allah ma jan hankalin gwamnati a ɗau mataki a irin wannan ababuwan saboda a tsaye da ababuwan, kar a bar shi ya ci gaba. Kuma rashin tsayawa gwamnati ta ɗauki nauyi akan wannan ababuwan shi zai haifar da rikicin ba zai tsaya ba, ƙarshen ta sai ya zo ya gagari mutane. Wannan kuma da irin wannan aka fara irin Boko Haram da irin wannan ababuwan, ana kallon wasa ne. Malam Jafar ya ta jan hankali, daga baya abin ya zo ya beyond control ɗin gwamnati ma gaba
Yanzu kai da abu da kai yanzu kan kama gawan wanka, ya kake wurin sara ne, an soka mai wuƙa ne kuma?
Soka mai wuka suka yi daga cinye shi na haka har ya fita bayan shi. Wannan shine sanadiyan. Yanzu ma muke son mishi wanka, so za ka kuma yadda aka mishi rauni. So kamar yadda na yi magana, bidiyon ya ɗauka har ya tsuguna har gun raunin komai ya yi normal hoto, kuma ya bidiyo da polisawan da suka zo gabaki ɗaya duk sun yi wannan. Mu ma kuma mun yi bidiyo na kan wayanmu.